Da Rufaida ta koma gida, ta shiga ta kulle kanta a ɗaki, ta kwanta a kan katifa tana tunanin irin cin da Abba ya mata, wato ni kenan. Haka ta kwanta cike da farin ciki. Ta miƙa hannunta ta shafa saman durin nata, ta ji shi yadda yake. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, saboda ta sha yin mafarkin ana cinta, amma bata san cewa haka cin duri yake da daɗi ba, sai yanzu ta tabbatar da cewa lallai ta samu masoyin da kullum za ta kai masa duri ya ci. Ta kwanta ta kasa kataɓus, in banda tunani da murmushi da ya rufe idanunta da take, ba ta yin komai sai tunano abubuwan da suka faru tsakaninta da yadda Abba yake sha mata nono, yake shashafa ta, da yadda yake soka mata bura. Sai ta ji ina ma a ce yanzu nan da take kwance nan tana tare da shi, tana riƙe da burarsa a hannunta. Ta ji wani ƙarin sha'awa mai ƙarfin gaske ya ƙara ratsa ta. Ta ji kai, anya yanzu fa yamma ne ta yi. Gaskiya duk yadda za a yi, idan dare ya yi an jima dole sai ta ƙara komawa wurin Abba ya ci ta. Haka ta dingi saƙa wannan tana kwance wannan, ta saƙa wannan ta kwance wancan, haka ta yi ta yi. A haka ta ƙara mai da hannunta daidai ƙofar durin nata, sai ta ji wannan ruwa wanda yake taruwa yayin da take cikin sha'awa ya ƙara taruwa a cikin durin nata. Sai dalalowa yake da bakinsa. Ta miƙa hannunta ɗaya ta kamo kan nononta, ta ji kan nonon sun miƙe. Sai a yanzu ne ta fara lura da cewa duk lokacin da take cikin sha'awa kan nononta yana miƙewa kamar yadda buran maza yake miƙewa. Haka ta dingi wasa da kan nononta tana soka yatsunta a cikin durinta a hankali a hankali har ta kawo. Tana tunanin ina ma a ce wannan abin da take yi Abba ne yake mata. Tana sa haka a ranta cewa Abba ne yake soka mata. Bayan da ta kawo ne kuma sai ta ji kwata-kwata yadda ta kawo da daɗin da ta ji bai ko kwatan daɗin da ta ji ba lokacin da Abba ya soka mata bura har ta kawo. Ta ji lallai cewa wannan wasa da take da durinta da mammatsa makanta nono za ta daina su, kawai za ta haƙuri a ranta cewa duk sanda sha'awarta ta motsa kawai duk yadda za a yi ta fita za ta fita ta je ta kai ma Abba durin nan ya ci. Haka ta tashi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta dawo ta sa doguwar riga, ba ta sa rigar nono ba, ba ta sa wando ba. Ta zauna tana tunanin wani irin ƙarya za ta yi ma baban nasu. Ta sake fita an jima ta kai ma Abba wannan durin ya daka, saboda ta ji kamar ba za ta iya rayuwa ba idan har ba a ci ta a daren yau ba, kuma ba wanda ta yadda ya ci ta, lallai sai Abba. Bayan da aka yi magariba ne tana zaune sai wayarta ta yi ringin. Tana Allah Allah ta duba, tana tsammanin ta ga Abba ne ya kira ta ya ce mata zai zo wurinta. Kawai sai ta ga wata ƙawarta ce, Zuwaira. Zuwaira ce ta kira ta take cewa, ke an mun abin alkhairi har yanzu baki zo kin duba ba, ai fushi nake da ke. Sai ta ce ai ban sani ba, me ya faru? Ta ce wallahi an kawo kayan sa rana na aure na, in ji Zuwaira. Kuma ke ne kaɗai cikin ƙawaye na baki zo ba. Ta ce to ai ban sani ba. Ta ce to ni da yanzu ina fushi da ke, in za ki zo ki zo, in ba za ki zo ba kuma ki gaya min. Ta ce to zan zo, bari umman mu zan tambayi izinin ta za ta bari in zo. Tana kashe wayan sai ta ga umman tsaye a kanta, ta ce me kike cewa za ki tambaye ni ki je? Sai ta ce wallahi Zuwaira cewa aka kawo kayan aurenta shine wai take cewa tana fushi da ni ban je ba. Ta ce to yanzu zuwan zaki kenan? Ta ce eh. Ce to zaki ci abinci ne ko sai kin dawo? Ta ce a sai na dawo. Ta ce to ga sauran kunu can mai ɗan zafi da na sha kunun kanwa ne da na yi marmarin sa. In za ki sha ki tafi saboda kar ki tafi yunwa ta matsa miki a hanya. Ta yi farin ciki da wannan, haka ta karɓi kunun kuwa ta ɗan sha. Sannan ta tashi ba wando ba rigar nono, ta ɗauki hijabinta ta zira da saurinta ta fesa turare a duk jikinta. Dama tana da niyyar fita kuma gashi ta samu dama. Ta ce ma baban nasu ni na tafi umma sai na dawo. Ta ce to shikenan a dawo lafiya, kar ki wuce ƙarfe 9 ba ki dawo ba. Ta ce to umma. Ta ɗauki wayan ta ko ta fita. Bata tsaya ko ina ba sai ƙofar ɗakin Abba. Tana zuwa ta tura saboda ta ga alamun ƙofar ba a rufe take ba. Tana tura ƙofar ta zo ta same shi, shi da wani abokinsa zaune suna duba wani abu a waya. Tana sallama ta shigo ɗakin ya gauraye da ƙamshin turare. Abba na ɗago kai ya ganta ya ce a mutuniyar ke ce? Ta ce eh wallahi. Aboki yana ɗagowa ya ganta sai ya ce a ya Abba, kuma shine ka san kana da wadda za ta zo wurinka kuma ka ce in zo mai yi wannan aikin tare da kai.
Sai ya ce, "Wallahi ka yi haƙuri, mantawa na yi." Sai ita Rufaida ta ce, "Kuskus ɗin me kuke a faɗa in ji mana?" Sai ya ce, "A ba komai." Ya ce, "To ni zan tafi." Ce, "Ba matsala, zan maka waya idan na yi free." Ya ce to. Haka abokin nashi ya tashi ya fita. Shi kuma Abba ya dawo ya tura ƙofa ya sa sakata. Sannan ta zo kusa da shi ta zauna, ta cire hijabinta ta jefar gefe. Ya ce, "Ai ban yi tsammanin ganin ki ba," in ji Abba. Ta ce, "Haba." Sai da gaske kuwa? Ta ce, "To ai ni ina son ganin ka, kai da ko kira na baka yi ba tun da na tafi gida tun ɗazu baka kira ni ba. Shi yasa na gaji na zo ne in kama ka, ko dama kana zuwa hira wurin wata." Abba ya dariya ya ce, "Ba na zuwa wurin kowa Rufaida. Ai ke kaɗai tallin tarke kaɗai ce budurwar da nake kulawa." Ta kwanta a jikinsa tare da ɗauko hannayensa ta ɗora akan nononta. Ta ce, "Yanzu za ka yi min abin da ka yi min ɗazu in ƙara jin daɗi, gidan su ƙawata za ni." Ya ce, "To shikenan, bari in miki ruwa ɗaya shaf shaf." Ta ƙyalƙyale da dariya. Haka ya saɓule mata riganta, ya ganta tumbur, ba rigar nono ba ɗan tofi. Shi ma ya cire kayan jikinsa ya hau kanta ya fara tsotson nononta, yayin da ita kuma ta miƙa hannunta tana wasa da 'ya'yan gwalansa. Bayan da ya daɗe yana motsa mata sha'awa ne yana shashafa ta, ta ware ƙafafunta. Abba ya kamo buransa ya soka a cikin durin nata ya fara buga mata gwatso, yayin da ita kuma ta wani rungume shi sosai. Haka ba ƙaramin daɗi ya masa ba, tana shashafa bayansa yayin da yake cinta, tana shafa bayanta, tana shafa bayansa har wurin duwawunsa. Can kudu ta kawo ruwa zurr. Haka ta ƙanƙame shi, yayin da shi kuma Abba ya ci gaba da soka mata da ƙarfi da ƙarfi. Haka ya dingi buga mata gwatso, can sai ka zurr shi ma ya kawo. Haka suka ƙanƙame juna cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi, saboda sun samu abin da suke so. Bayan lokaci ne suka saki junansu, sannan ta tashi ta ɗauki riganta ta sa, ta ɗauki hijabinta ta ce, "Abba, zan je gidan su ƙawata Zuwaira. Ba daɗewa zan yi ba, in na dawo za ka ƙara min ruwa ɗaya sai in tafi." Ya ce, "To ko raka ki ne?" Ta ce to. Haka ya tashi tsaye ya rungume ta yana riƙe da nonuwanta, yayin da ita kuma hakan ya yi mata daɗi sosai. Suka fita shi da ita daga cikin ɗakin, ya kulle ɗakin ya raka ta. Sai da aka kusa zuwa gidan su Zuwairan sannan ya tsaya ya ce, "To ni zan koma, sai kin dawo." Ta ce, "Ko kuma in dai na fito in kira ka ka zo ka raka ni, kar wani ya tare ni a hanya ya ce maka ne." Ya kyalkyale da dariya ya ce, "To shikenan, hakan ya yi daidai." Mu haɗa kashi na gaba a wannan labari mai suna Rufaida Ustaziya.
Kwana 2 bana gari, Rufaida ta shiga matsananciyar tashin hankali saboda gindinta yana masifa ya mata zogi, yana so a riƙa soka masa bura. Amma bana nan. Ta kira ni a waya ta ce min, "Kai Abba, wai yaushe za ka dawo ne?" Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Wallahi ka saba min da buran nan naka mai daɗi. Ni kuma yanzu gashi abin yana damuna. Dan Allah ka dawo mana." Na ce mata yanzu ma shirin da nake ina shiryawa ne zan dawo. Ta yi ihu ta yi dariya sai da wayarta ta ƙwace a hannunta ta ce, "Da gaske kake Abba?" Na ce, "Da gaske nake mana." Ta ce, "Wayyo daɗi, yau ko kana zuwa za ka ci duri." Na yi dariya na ce, "Rufaida, kanki ɗaya kuwa, ko da kin sha wani abu ne ya sa miki wannan ƙarfin sha'awa har kike mu wannan albishir wanda baki taɓa yi ba? Ko da muke tare nake cin ki baki taɓa nuna min irin wannan zumuɗin ba da sauransu." Ta yi dariya ta ce, "To wallahi kai ne yau fa wurin kwana 4 ne ko 5 fa ban ganka ba, baka zo ka ci ni ba. To yanzu ya kake so in yi? Ba dole ba tunda angona zai dawo." Na ce, "Au, har kin bani kanki?" Ta ce, "Eh mana, na riga na baka. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, da ni da duri na duka naka ne." Na ce, "To shikenan." Ina gama haɗa kayana kuwa ban tsaya ko ina ba sai tasha na je na hawo mota na dawo. Bayan na dawo ne na shiga na watsa ruwa, na share ɗakina, na gyara katifa na, na komai. Ina buga mata waya ringin ɗaya sai ta ɗauka. "Har ka dawo ne?" Na ce, "Ta dawo tun ɗazu ma, har sai da na huta na kwanta na huta na yi bacci sannan na tashi yanzu na yi wanka." Na ce ina ta ɓata rai tana min shagwaɓa, "Haba, yanzu duk jiran da nake maka a ce ka dawo kuma sai ka min yanga za ka kira ni." Na yi fushi na ce, "Ke wasa nake, dawowa nake na yanzu, ban ɗaki ma zan shiga watsa ruwa kafin ki zo." Ta ce, "To shikenan, ga nan zuwa, me kake so ka ce in kawo maka?" Na ce, "A durin nan kawai ya ishe." Ta ce, "Zan zo maka da madara ta kamfanin Rufaida." Na ce ba, na ce Rufaida? Ta ce, na ce, "Sunan ki Rufaida, za ki kawo min madara Rufaida kuma Rufaida yogurt?" Ta ce min eh, tana dariya. Na ce, "To ai nonon ƙirjin ki su ma sunan su Rufaida." Ta ce, "To shikenan, ko su kawai kake so?" Na ce eh, su nake so. Ta ce, "To zan kawo maka da wani abun mamaki."
Bayan 'yan mintoci kaɗan ina kwance a ɗaki na ware ƙafa, burana ita ma ta fara harbawa. Kawai sai gashi na ji ƙwanƙwanƙwan, an ƙwanƙwasa, kawai an shigo. Ba sallama. Na ce ai in aka ƙwanƙwasa sai an ce in shigo in shigo. Ta ce ina, wallahi ba wani izini da zan nema, ya ɗakin ka ɗaki na ne. Ta zauna ta buɗe min wani flask, na ga ta zo min da lafiyayyen abinci, kwai ne da chips da menene da sauransu haka. Ta kawo min da lemu mai sanyi. Na zauna na ɗibe su na cika cikina, yayin da ita tana bani a baki ina shafa ƙirjinta. Ina ci ina shafa ƙirjinta, na fito da nonuwanta har sai da na ƙoshi. Sannan muka tashi na je na wanke bakina na komai. Na dawo, ina zuwa na same ta ta kwanta, daga ita sai ɗan tofi. Ba rigar nono, ba riga, ba ɗan kwali, ta saki gashinta yayi baza-baza ɗin nan, irin ta gyara shi yayi kyan nan. Na yi dariya. Na ce to shi ma wanda a cire. Ta ce wannan ai aikinka ne ka cire shi. Daga inda nake na jefar da riga na, na cire wando na, ta ga burana ta ƙara girma. Ta ce dama buran ta daɗe bata ci duri ba tana ƙara girma ne. Na dariya na ce ko ma menene dai yanzu ni dai a bani duri in ci. Ta ce to ai gashi nan. Ta rufe idonta da hannu irin jin kunyan nan na shagwaɓa. Na zo na zare mata ɗan wandon. Na ga ɗan tsakan nan nata ya ƙara kumbura, durin shi kansa ya ciko. Na ce kai. Na kamo burana na ɗan daki saman durin nata ta daidai ƙofan. Na kwanta a jikinta, ban soka mata buran ba, na fara shan nononta, na fara shan nononta, ina shashafa ta. Ita ma ta zo tana shafa ni. Na ce shegiya. Ita ma ta koyi yadda ake sarrafa namiji kenan. Ina shashafa ta tana shafa ni, na mai da hankali na sosai wurin shashafa mata nonuwa. Bayan da na daɗe na shashafa mata nonuwa ne na tabbatar da cewa sha'awarta ta motsa na ƙarshen ƙarshe. Ina shafa durinta da hannuna na ji wani ruwa mai yauƙi-yauƙi. Na goge a gefen katifa na. Sannan nema na kamo daidai kan burana. A lokacin ne na ji nema wani ruwa mai ɗan yauƙi-yauƙi ya fito daga kan buran nawa, saboda nima na daɗe ban ci duri ba. Ai ko na zo na soka mata, na soka mata, ta yi wani ihun daɗi. Ni ma na ji wurin durin nata ya ƙara matsiya da wani ɗumi-ɗumi a cikinsa. Haka na dingi soka mata ina buga mata gwazo, ina soka mata ina buga mata gwazo. Har sai da na kawo na bar buran a ciki, muka rungume juna muna tsotson bakin juna ni da ita, nononta akan ƙirjina. A yanda na murgina na koma ƙasa, ita kuma ta dawo sama. To kasancewar na rufe ƙofa, wannan ne ya ba mu damar mu yi baccin gajiya mu huta kafin mu tashi kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Mu haɗa kashi na gaba a wannan labari mai suna Rufaida Ustaziya.